Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kuna tare da Mubarak Musa daga channel ɗin Mubarak TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon. Idan wannan ne farkon ziyartar ku channel ɗinmu, muna roƙon ku da ku danna wannan kalmar mai alamar ja, wato subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun dukkan sabbin bidiyoyinmu da muke ɗorawa. Yau insha Allah za mu yi bayani akan wani application muhimmi, wato WhatsApp Business. Kamar yadda kuke ganin sa, shine wannan application. Wannan application kamfanin WhatsApp ne suka ƙirƙire shi shekaru kaɗan da suka wuce, ganin yadda mutane suka koma kasuwanci a yanar gizo-gizo da kuma yadda kasuwancin yanar gizo-gizo yake bunƙasa. Wannan yasa WhatsApp suka yi wa masu kasuwanci, manyan kasuwanci da kuma ƙananan kasuwanci, wannan application don ya sauƙaƙa musu wajen mu'amala da kwastomominsu, yadda za ka samu sauƙin kasuwanci ta WhatsApp ɗinka ta hanyoyi da dama. Wannan application yana da abubuwa na ban al'ajabi da yawa wanda yanzu insha Allahu za mu gansu tare da ku. Da fari dai, duk wanda ba shi da wannan application ɗin, kamar yadda muka saba kowane lokaci ko kuma kamar yadda kowa ya sani, idan kana buƙatar application na Android, kai tsaye mutum zai je gun da ake cewa Google Play ko kuma Play Store. Za ka danna shi, kai tsaye zai buɗe ma kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za ka shiga gun da ake rubuta search, za ka rubuta WhatsApp Business. In ka danna shi zai kawo ma install, sai ka yi installing. Da bayan ka installing ɗinsa ya gama, sai ka danna open. In ka danna open zai buɗe. Kamar yadda kuke gani, bayan ya yi installing ya buɗe ma kamar haka, za ka buɗe shi. Kusan hanyoyin buɗe shi kamar sauran yadda kowane WhatsApp yake ne, kamar duk yadda ake buɗe kowane WhatsApp shi ma haka ake buɗe shi. Bayan ya buɗe zai kawo ma wannan fuska, sai ka danna agree and continue. In ka danna zai kawo ma gun da za ka sa lambar waya. To ga lambar waya nan mun sa ta kamar haka. Kai ma za ka sa duk lambar wayar da kake so. Sannan daga cikin abubuwa na ban sha'awa na wannan application ɗin, za ka iya ajiye su guda biyu, shi da normal WhatsApp, a waya ɗaya ba tare da ɗaya ya kori ɗaya ba. Sannan kuma shi ba irin su GB WhatsApp ba ne wanda irin wataran ko lambar ka ta lalace. Wannan WhatsApp ne da ya zo daga kamfanin WhatsApp, ma'ana WhatsApp ne ba tare da irin abubuwa na 'yan shige-shige da waye ba. Sannan abu na gaba, za ka iya amfani da shi a waya ɗaya su biyu. Bayan ka rubuta lambar wayarka za ka danna next. Kamar yadda kuke gani, in muka danna next, kamar yadda ake buɗe kowane WhatsApp, zai kawo ma ya tambaye ka shin wannan lambar wayar da ka rubuta daidai ce, ka yadda da ita. Idan ka duba ka ga cewa akwai kuskure a rubutun ko kuma ka rubuta wata lamba ba daidai ba, sai ka danna gun da ake cewa edit, sai ka gyara. Idan kuma ka tabbatar da lambar daidai ce, sai ka danna OK. To mu mun tabbatar da lambar mu daidai ce, sai mu danna OK. Zai kawo ma nan gun da zaka sa code, saboda in ka tura za su turo ma code a wannan lambar waya. Da haka sai ka jira code ɗin ya zo. Ga code ɗin mu ya zo, za mu rubuta shi kamar haka. Kana gama rubuta code ɗinka zai verify. Bayan yayi zai kawo ma nan, sai ka danna continue. Zai kawo ma nan fuskar, sai ka danna allow. Ka ƙara danna allow kenan. Wannan saboda mu muna da account ɗin ta asali shi ya kawo mana, amma bari mu skip. Fuska ta farko da zai fara kawo ma a wannan application bayan ka gama komai, wannan ita ce fuskar farko. Zaɓi na farko wannan da kuke gani shine gun da zaka sa hoto. To wannan application na WhatsApp Business ba irin kowane hoto ake sawa irin kamar yadda muke sa hotunan mu a sauran WhatsApp ko Facebook ko sauran social media ba. A nan za ka sa hoton kasuwancinka ne da kake yi. Misali, idan ina sai da takalma ne zan sa hoton takalma, idan ina sai da kaya ne zan sa hoton kaya, idan ni tela ne zan sa irin hoton salon ɗinkunan da nake yi haka, yanda mutum yana shiga zai fara ganin kalar ayyukana. Abu na gaba sai wajen suna. Kamar yadda kuke gani ya kawo ma business name. Sai ka rubuta sunan kasuwancinka, ba wai sunanka ba. Sannan ku kiyaye, shi wannan sunan in aka rubuta shi baya gogewa. Don haka ka rubuta sunan da ka yarda da shi, saboda me ba a gogewa, sai dai ka goge application ɗin gabaki ɗaya ka sake. Wannan kuma zai sa ka yi asarar wasu bayananka da yawa. Don haka ka nutsu sosai Wajen rubutawa da kuma kula da spelling, saboda za ka gama rubuta ka ga ashe ka yi spelling mistake ko da sunan da kake so ne. Don haka ana kula da suna sosai. Misali, mu ɗauka mun rubuta Mubarak Tech, aka misali technology. Wannan shine irin kamar ɓangaren abubuwan da muke. Nan akwai abubuwan da ake cewa category. Za ka zo ƙasa sai ka zaɓa. Ma'ana wanne kala abubuwa kake, abubuwan da kake saidawa ko kuma kasuwancin da kake wanne kala ne. Ga su nan zaɓuka da yawa, sai ka zaɓi wanne ɓangare ne ɓangaren ka. Ɓangaren kaya ne, ɓangaren hotel ne, ɓangaren restaurant ne, ɓangaren education ne, ɓangaren entertainment ne, duk sauran abubuwan da ya kamata. Mu bari mu zaɓi education. Gashi nan za ka zaɓi education kamar yadda muke gani. Sai ka danna next. Za ka jira bayan ya gama initializing. Kamar yadda kuke gani, bayan ya kammala initializing zai buɗe mana fuskar WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce fuskar WhatsApp, kuma kusan kamar asalin WhatsApp ma haka yake. Nan gun chat, nan status, nan kuma ɓangaren kira. Idan ka danna nan kuma za ka tura message kamar yadda sauran kowanne WhatsApp yake. To a ina bambancin yake? Kai tsaye za ka danna wannan abu na farko na sama. Bayan ka danna shi zai kawo ma nan. Abu na farko da za ka yi, za ka fara zaɓar location, ma'ana map inda kake. Ma'ana yadda daga mutum ya shigo kai tsaye zai je ya ga map ɗinka. Misali yanzu idan mutum ya zo ya duba profile ɗinka zai ga map ɗin inda kake. Misali ko da ta Google Map zai iya zuwa shagonka ko kuma gun da kake aiki ko waye. Abu mai muhimmanci dai nan wajen ana sa location ne. In ka danna set location on map, za ka danna zai kai ka Google Map, sai ka zaɓi daidai inda kake so mutum ya zo, sai ka danna nan zai zama wannan ɗinka. Sannan nan na sama zaɓi na farko zai zama business address. Business address ma'ana address ɗinka a rubuce. Misali za ka iya cewa Kano, ƙofar ruwa kaza kaza, ko kuma wani waje makamancin haka. Bayan ka sa address ɗin, za ka sa address ɗinka Google Map a nan wajen. Sai ka tafi na gaba, wannan category ne daman kai tsaye mun zaɓe shi tun a registration. Sai ka zo abu na gaba, description. Za ka ɗan yi taƙaitaccen bayani akan abin da ya shafi business ɗinka. Me kake siyarwa, me kake yi, wane business, me ya ƙunsa, wane misali za ka iya cewa muna yin ɗinki na maza, na mata da sauransu waye, sannan kuma me muna kai wa mutane, ko kuma muna sai da wayoyi kala-kala sannan muna iya kai wa mutane. Ma'ana irin abubuwan da kake bayarwa, irin advantage na kasuwancinka. Misali za ka iya cewa duk wanda ya sai kaya a wajenmu, mu za mu ɗau nauyin kai mar har gida. Ma'ana ka sa wasu bayanai wanda za su sa mutum daga ya shiga ya ga cewa ya'ani mu'amala da kai abu ne wanda zai amfane shi. Za ka sa wannan kai tsaye. Bayan ka sa, za ka zo abin da ake cewa business hours. Za ka danna zai kawo ma nan. Za ka ƙara danna wannan schedule, za ka zaɓi abin da kake so. Idan always, na farko open for selected hours. Misali idan wasu misali daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12 na rana kake buɗe shagonka ko kuma kake aiki, nan za ka yi selecting. Misali idan kana da wasu awanni da kake aiki a rana, za ka shiga haka, za ka zaɓi misali Sunday, Monday, Tuesday, mu ɗauka kwana 3 kake aiki a rana. In sauran kwanakin ma kana yi duk za ka iya danna su su buɗe. Sannan misali za mu iya cewa Sunday za ka iya ɗauka daga 9 zuwa 6, daga kaza za ka iya zaɓa. Mu ɗauka misali daga 6:05 zuwa ƙarfe 6. Haka dai za ka zaɓi duka lokutan da kake so, ga su nan duka za ka zaɓa sai ka danna. Bayan ka gama wannan za ka yi back, ga shi nan kamar yadda kake gani ranakun ayyukana. Idan kuma muka ƙara shiga, misali mu ɗauka mutum kullum kawai koyaushe anytime open, za ka sa kawai always open. Kai tsaye zai buɗe kamar yadda kake gani, kuma kowanne ya rubuta mar open 24 hours. In ka fita za ka ga me open 24 hours, open 24 hours. Idan kuma za ka iya sa zaɓi na uku shine by appointment only. Misali iya sai wanda misali sai mutum ya ɗau appointment tukun kuke haɗuwa da shi, za ka danna nan shikenan zai zama by appointment. Wannan kenan. Abu na gaba za ka sa email address ɗinka. Gashi nan gun sa email, za ka sa email address ɗinka yadda idan mutum yana zuwa Zai iya baka me? Zai iya tura ma saƙo kai tsaye ta email ɗinka ko wasu abubuwa makamantan haka. Zaɓi na ƙarshe shine idan kana da website, za ka iya sa website ɗinka da sauran abubuwa makamantan haka. Bayan ka kammala wannan, sai ka danna save. Zai ma save na duka wannan bayanan. Sai ka zo wannan gun madanna ukun da take sama, sai ka danna haka. Zai kawo ma nan, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga settings, za ka zo gun da ake cewa business setting. Business setting, business setting, sai ka danna shi. Nan zai kawo ma abin da ya shafi ɓangaren message da kuma ɓangaren profile. Na farko business profile, in ka shiga, gashi nan profile ɗinka normal yanda kai saving ɗinsa haka yake, baka da matsala. Statistic, wannan shine zai na faɗa ma misali message ɗin da ka tura da wanda aka turo ma da wanda ka tura ya je da wanda kuma ka tura aka karanta, duk a nan za ka na ganin su. Wannan short link wani link ne wanda zai taimaka ma wajen irin ba wa mutane address ɗinka. Maimakon kana rubuta lambar wayarka a kowanne waje, kawai kai tsaye za ka yi kwafi ɗin link ɗin nan, kana zuwa kana yi wa mutane posting ɗinsa. Sannan akwai abin da ake cewa default message, za ka iya open ɗinsa, za ka rubuta wani saƙo a nan wanda duk wanda ya zo kai tsaye zai gani, ko kuma duk wanda ya shigo WhatsApp ɗinka kai tsaye za a tura mar wannan saƙon. Abu na gaba, ɓangaren message. In ka zo nan akwai away message, abin da ake cewa away message. In ka shiga, gashi nan shi wannan away message gashi nan a rubuce, WhatsApp sun rubuta shi. To idan ka ga ya ma, kawai za ka danna mar nan ya zama open. Ya'ani duk wanda ya zo baka kusa ya turo saƙo, to wannan message ɗin zai je mara. Shi kuma wannan message ne na godiya. Misali mutum farkon fara shiga link ɗinka da buɗe WhatsApp ɗinka, in ya turo ma saƙo na farko, wannan za ka fara gani. Za ka iya buɗe mar open, ga saƙon nan kamar yadda kuke gani, shi ma by default an riga an rubuta shi. Idan ka ga wannan ya ma. Idan kuma duk wayannan ba su ma ba, za ka iya zuwa zaɓi na ƙasa, gashi nan thanks. Za ka iya shiga ka canja dukkan rubututtukan da kake so da waye da waye, ka sa abubuwan da kake so. Misali idan wayanda kake mu'amala da su ba sa jin Turanci, kai ka fi so ka sa da Hausa, sai ka goge wannan sai ka rubuta da Hausa. Misali, muna godiya da zuwa wajenmu da kuka yi kaza kaza kaza. Sai ka yi saving. Bayan ka yi, in ka fita yanzu application ɗinka ya zama ready. Misali duk wanda ya zo ya shiga profile ɗinka, maimakon ya ga irin sauran profile da ake gani irin lambar waya da hoto, zai ga duk wannan bayanan: email ɗinka, website ɗinka, message ɗin da za a tura mar, irin location ɗinka a map da dukkan abubuwan da ya kamata. Duk wasu bayanai da yake so ya sani akan kasuwancinka zai sani. Bayan nan sai ka zo ka danna wannan lamba a ɗigo masu uku uku. In ka shiga za ka ga wani waje ana ce man levels. In ka buɗe levels, za ka ga levels ɗin kala kala. Wannan me amfaninsa? Kamar wasu group group ne. Na farko za ga new customer. Idan new customer ya zo misali, a nan za ga an sa shi yana cikin nan. Na biyu, idan mutum ya yi order, za ka zo ka sa shi a list na biyu. Misali, me wannan abin zai taimaka ma? Zai taimaka ma wajen jera kwastomominka yanda ba za ka na rikicewa ba, a wannan na tura mar kayansa ko ban tura mar ba. Misali wannan new order ya yi order, za ka sa shi a wannan na biyu. Na uku wanda ake jiran kuɗi misali. Na huɗu wanda ya riga ya biya. Na biyar wanda ya riga ya kai. Kowanne mutum misali yanzu idan sabon customer ya zo ma, sai ka sa shi a list ɗin new customers. Idan misali mutum ya yi order ya turo ga kayan da yake so amma ba a kai mar ba, sai ka sa shi a list ɗin new order. Inda daga ka shiga ba ka manta ba, in mutum yana list ɗin za ka gane, eh, wannan ban kai mar kayansa ba. Idan kuma duk wayannan list ɗin ba su ma ba, za ka iya shiga gun da ake danna alamar plus ɗin nan, sai ka rubuta sabon level da kake so. Misali da Hausa za ka iya rubuta kaya, kai save, za ka gashi nan ya ƙaru. Dukkan abubuwan da kake so za ka sa yanda kake so. Bayan nan wannan shine takaitaccen bayani akan wannan WhatsApp da kuma abubuwan da ya ƙunsa na al'ajabi da burgewa da kuma taimakon da zai wa masu kasuwanci ƙarami da kuma babba. Muna godiya. Wassalamu alaikum.